بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا وسبحوه بكرة وأصيلا. هو الذي يصلي عليكم هو الذي يصلي عليكم وملائكته ليخرجكم من الظلمات إلى النور وكان بالمؤمنين رحيما. تحيتهم يوم يلقونه سلام وأعد لهم أجرا كريما.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، يا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna ƙara godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya kawo mu wannan yammaci na wunin Lahadi 11 ga watan Ramadan, hijiran manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam shekara ta 1444, daidai da 2 ga watan 4 shekara ta 2023 miladiya. Muna a wannan haramun masallacin Sabana Bank da birnin Sokoto, inda muke haɗuwa cikin wannan wata domin karanta Alkur'ani mai girma da fassara gwargwadon fahimta. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya muna muwafaqa. Allah ya rubuta cikin mizanin duka masu ɗawainiya a cikin wannan aiki, ya ba mu ikhlasi. Muna cikin Suratun Nahal, mun kwana aya ta 124, za mu tashi ta 125. Ud'u ila sabili rabbik.
ادع إلى سبيل ربك بالحكمة والموعظة الحسنة وجادلهم بالتي هي أحسن، إن ربك هو أعلم بمن ضل عن سبيله وهو أعلم بالمهتدين.
Wannan aya jiya bayani ya kamata gare ta, sai dai ƙarin bayani insha Allah. Allah ya ce ud'u, ka yi kira, kamar yadda ya gabata cewa fi'ili amri ne min da'awa, daga da'awa ce. Ita kuma da'awa wani fanni ne na musamman wanda shi ma sai an karanta shi, wanda da yawa mutane na shiga cikin harkan da'awan ba su karanta ta. Yadda ka san ana karanta fannin fiƙihu da fannin tauhidi da fannin tajawidi da fannoni daban-daban na ilimi, Ita ma da'awa fanni ce, tana buƙatar a karanta ta, domin wayannan rukunai da ke cikinta guda biyar: adda'iya, shi mai da'awan shi kansa yana da nashi rukunai, yana da nashi siffofi da ake so ya siffantu da su. Yasa manzo Allah subhanahu wata'ala in zai aiko manzo mai da'awa, ba kowa yake turowa ba, sai wanda ya zaɓa, zaɓaɓɓe, kamar da ce Allahu yastafi minal mala'ikati rusulan.
يصطفي من الملائكة رسلا ومن الناس.
Allah yana zaɓi, yana zaɓin manzanni daga cikin mala'iku, yana zaɓin manzanni daga cikin mutane. Kaga ba kowa ake ɗaukowa ba, sai wanda ya kai ya cancanta. To haka da'awa, duk wanda zai kira mutane zuwa ga Allah, to gaskiya kamata ya sai an darje. Shi yasa in ga gwamnatin musulunci, ba kowa za ta bari ya tsoma baki cikin harkan da'awa ba. In dai da'awa ce gaba ɗaya wadda za ka sari sanda a gare ta, ka ce kai za ka kira mutane, to lalle akwai buƙatar sai an tantance ka. Don haka shine rukuni na farko, mai da'awan. Na biyu, wanda za a yi ma da'awan, dole su ma suna da siffofinsu da halayensu da kashe-kashensu da tsare-tsarensu. Dole kai mai da'awa ka san suwa kake ma da'awa, don ka san yadda za ka fuskance su, kuma ka san al'adarsu, ka san ɗabi'unsu da yarensu, da yadda za ka yi ka gamsar da su. Masu ilimi ne ko jahilai ne, masu addini ne ko ba su da addini, wadda irin halaye gare su, wace irin mu'amala suke da ita duka. Sannan kuma na uku, maudu'un da'awa, shi addinin musuluncin dole shi ne jari, sai ka same shi. To wannan shi mutane suka hime da hankali gare shi, su masu da'awa. Kawai da mutum ya fahimci wani abu na ƙur'ani, ya fahimci wasu abu na hadisai, shikenan sai ya fada fagen da'awa, bai san akwai sauran kayan aiki da ake buƙata a haɗo ba. To an samu mai da'awa da wanda za a yi ma da'awa da maudu'i, an karanci addinin, sai kuma manhaji, tsarin da za a bi da usulubi, yadda za a riƙa sakin magana, yadda za a riƙa fuskanta kowa daidai da yanayin shi, wanda shi ma yana ƙarƙashin hikima. To kaji huɗu kenan ko? Sai na biyar, wasa'ilud da'awa, kayan aikin da'awar, hanyoyin bi a isar da saƙon, wanda ya shafi littattafai, ya shafi motoci, kayan sauti, makarantu, hanyoyin sadarwa na zamani, na rubutu ko na magana, duka suna cikin wasa'il. Taron nan a yi tafsiri yana cikin wasilar da'awa, cikin shi ma wasila ce, hanya ce cikin hanyoyin isar da saƙo. Buɗe makarantu hanya ce cikin hanyoyi na isar da saƙo. Al'itimar, taron wa'azi, a ce na jiha ko na ƙasa ko na local government ko na yanki, duka wasila ce. To ita wasila, kamar yadda ya gabata jiya, ana buƙatar ne kawai ta zamba ta saba ma shari'a ba. Duk abin da bai saba ma shari'a ba, ana iya riƙon shi a yi amfani da shi wajen isar da saƙo. Baka cewa sai an kawo ma aya da ko hadisi akan yin amfani da wannan wasila. A'a, in ka ce ba ta da kyau, kai za ka kawo hujja. Domin asali Allah ya ce udu ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izatil hasana. Ya ce ka yi hikima. Hikima kuma shine ka faɗi abin da ya dace ga wanda ya dace a lokacin da ya dace ta yanda ya dace. Kamar yadda aka samu wannan tarifi daga Imamu Shafi'i, fi'ilu ma yanbagi, yin abin da ya kamata ta yadda ya kamata a inda ya kamata. Kalmar da zaka faɗa mai ilimi tana iya bambanta da kalmar da zaka faɗa ma jahili. Kamar wani malami da wani sarki ya mai tambaya, ya ce masa ya yi maholki Duk haƙorin shi sun zube. Yana son ya fassara mishi mawalkin nan. Sai ya ce mishi wannan yana nuna duk danginka za su mutu su bakka. Subhanallahi. Fasara kuma daidai take. Ai sarki sai ya rikice, ya ce a samu shi wani malami. Da aka samu wani malami, shi kuma aka sake tambaye shi, sai ce ranka ya daɗe, ka kwantar da hankalinka, wannan yana nuna duk danginka ka su tsawon rai. Yaya? Sai sarki ya farin ciki, sai ya ji daɗi. Kaga da shi da wancan mai bambanci? Illa hanyar da isar da saƙon ne. Wannan ya sa hikima, wancan ya yi garo-garo, ya kashe kowa ya bar sarki shi kadai. Saboda haka wannan yana daga cikin hikima. Duk lokacin da za ka yi magana, ka san yadda za ka gaya mutum ya gamsu. Ita ce hikima, ka san yadda za ka isar da saƙo ya zama ya isa, babu cin mutunci. Idan mutum na da kuskure, ba daidai yake ba, in za ka yi mai nasiha, za ka yi mai wanda ya kamata ka keɓanta da shi, ka keɓanta da shi. Ba komi ba kowa ake ma nasiha ga hili da lasifika ba. Wanda duk ai shugaba mai jama'a, to kakkai mai jama'a nasiha a gaban jama'a, ka keɓanta da shi. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam da aka aiko shi, akwai da'awa sirriya, akwai da'awa jahariya da yayi. Kuma wanda baka isa ka gaya mishi ba, ka bi hanyar da zaka sa wani ya gaya mashi. Ba dole sai kai ka faɗa mishi ba, sai ka samu hanyar da zaka gaya mishi. Da yawa Annabi sallallahu alaihi wasallam wani mutum ɗaya zai yi laihi, amma sai ya zo masallaci ya yi nasiha ga mamma, kowa ya samu. Shi wannan shi ma sai ya gane kuskuren shi. Wayansu sun je gidan shi suka tambaye yadda yake ibada, sai aka gaya musu, sai suka taya musu kaɗan, sai suka ce su kan sai sun ƙara. Wannan ya ce shi zai zauna bai aure ba, kawai ibada kawai tukuru. Wannan ya ce shi ko zai azumi kullum. Wannan shi ko zai kwana sallah kullum. Da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo aka gaya mishi, sai ya zo masallaci ya ce na ji labarin wasu mutane sun ce kaza, sun ce kaza, to wallahi su sani na hi su tsoron Allah. Ku sani, ya ce ku sani ma gaba ɗaya, na hi ku tsoron Allah kuma na hi ku son Allah ɗin, amma ni ina aure, ina sallah da dare in yi bacci, kuma ina azumi wata ran in sha ruwa. Don haka duk wanda ya ƙi sunna ta bai tare da ni. Shikenan sai aka yi nasihar, suka ji suka gyara ba tare da an fallasa su ba. To wani sai ya zo zai ma shugabanni nasiha ko na addini ko makamantansu, sai ya kama rubutawa a midiya ko ya rubuta petition wai zai yi wa shugabannin shi ko malaman shi nasiha, ko kuma ya kama tambaya. Akwai wayansu da suke son su yi nasiha ga shugabanni nasu, amma wai sai suka je suna tambayan mutane a gaya musu laihukan shugabanni saboda su yi musu gyara. Sai su je wurin wannan su zauna da shi, su zauna wannan su zauna da shi, ko su gayyace shi ya yi musu bayani, shi a matsayin shi na ɗan kwamitin tafsiri ya yi mushi bayanin matsalolin shugabanni. Sai su ɗauko ɗan kwamitin, shugaban kwamitin makarantu, waye musu bayanin matsalolin shugabanni don su yi musu nasiha. To wa ce ka je ka tono laihin mutane don ka yi musu nasiha? Abin da ya bayyana gare ka shi za ka yi ma mutane nasiha gare shi. Kuma yadda ake ma shugaba nasiha daban, yadda ake ma kowa nasiha daban. Imamu Shafi'i haka ya ce, wajannibinin nasihata fil jama'a, ka nisance min nasiha cikin jama'a, domin kai min ita falamto da da'a, ba za a yi maka da'a ba, in ku bai maka da'a ba kaka ga laihina. To duk wannan dai yana daga cikin babin hikima. Don haka sai an karanta fannin za a samu yadda ake son a isar da saƙo. Sai Allah ya ce wal mau'izatul hasana, da kyakkyawan wa'azi. Kenan akwai mummunan wa'azi, mafhumul mukhalafa din kenan, inda ya ce wal mau'izatul hasana, kenan akwai al mau'izatus sayyi'a. Bai cikin hikima kuma mu ce mu yi ittifaki ka kowa ya taba wani ga wa'azin shi. Akwai masu wannan nazari, kamar misali in za a fara shiga, za a shiga azumi, sai a ce a zo a yi ittifaki kowa kai ya taba wani wurin wa'azin shi, kakka taba aƙida ta, nema kai in taba aƙidar ka.
Ko kuma wani sarki ya kira malamai na garin shi don neman zaman lahiya, ya ce to kowa ya wa'azi, amma ka kowa ya taɓa aƙida wani. Saboda me? Saboda hikima. Wannan hikima ta yi a cewa ya kamata ya ce duk wanda zai yi magana akan wani abu to ya sa hikima. Hikiman nan dai ita ce Allah ya ce a yi da ita. Kakka sa sukar aƙidar wani da neman cin mutunci. Dama dai akwai wata azazza, ba magana gyara kake yi ba. Duk wanda za ka yi ma gyara to ya san cewa kana son ya gyara ne, ba kana son ka fallasa shi ba ne, ba kana son ka tona mishi asiri ba ne. Don haka kakka kira sunan wani kai tsaye. Inda shi kake to je ka same shi. Amma ai shi mai wa'azi ba a ce mai kai taɓa wani ko kai taɓa ɓangare kaza. Shi wa'azin mai wa'azi yana taɓo sarakuna, ko ba haka ba? Yana taɓo sojoji da 'yan sanda da 'yan siyasa da 'yan kasuwa da ma'aikatan gwamnati. Babu wanda za a ce shi wa'azin mai wa'azi ya cire shi. Da malamai. Mai wa'azin ma da kanshi sai ya taɓa kanshi, in dai mai wa'azin gaskiya ne. Dole ko kana da laifi dole ka faɗi, wa qulil haqqa walau ala nafsika. Ka faɗi gaskiya aka ce ko akan ka take. Amma akwai wa'azi mai kyau, akwai wa'azi mara kyau. Mara kyau shine wanda yake kawai ka samu dama ka fashe haushinka ga wanda kake jin haushin shi. To wallahi Allah zai tambaye ka, domin abun nan ba naka ba ne. Abun da ake so ka isar da saƙo cikin hikima da lallashi da jin hankali, ko da mutumin ne mai tsaurin kai ne. Matsayinka na mai da'awa ya sha bamban da matsayin soja. Cikin abin da ake son mai da'awa ya gane kenan, shi ba soja ba ne. Shi soja shi ke buɗe wuta, ko ba haka ba? Kai ba ɗan sanda ba ne, ɗan sanda shi ke kamu. Kai ba alƙali ba ne, alƙali shi ke ɗaurewa, ya yanke mutum hukunci, musulmi ne shi ko ba musulmi ba ne, ya ce ga hukuncin shi. Alƙali daban, mai da'awa daban. Shi ne ake ce dole mai da'awa ya san makamin shi. Makamin shi na mai da'awa ne, shi gyara yake yi, ba aikin soja yake ba, ba aikin ɗan sanda ba, ba aikin alƙali yake ba. To wanda zai saki aikin shi, matsayin shi, ya ɗauki matsayin da ba nashi ba. Kuma kai ba sarki ba ne, ba mai anguwa ba ne, ba hakimi ba ne. Don haka kai kana gyara ne, kana sulhu ne, matsayinka na mai da'awa. Don haka sai ka zama mai wa'azi kyakkyawa, kakka yadda ka sa son ranka ko ƙyas. In ba haka ba to ka yi makanka, ka ɗauko makanka aiki. To idan ka sa hikima, kai duk abin da ya kamata gwargwado, ka isar da saƙo, to sai ka bar ma Allah hukuncin shi. In Allah ya so shi zai shiryar, in bai ƙaddaro shirya ba, kai dai ka isar da saƙonka. Wa ma 'ala rasul illa al balagul mubin. Allah ya ce wa jadilhum billati hiya ahsan. Ka yi mujadala da su waɗanda ba su fahimta ba, musamman masu tsaurin kai, waɗanda su ba a faɗi kawai su ji su gane. Akwai wanda shi da ya ji gaskiya kawai zai da ita ne, haliyar zihini kenan ji masu balaga. Shi kawai jira ɗaya ke ji gaskiya ya ɗauka. Akwai mutaraddid, mai shakku, shi yana buƙatar hujjoji ne masu inganci, a kawo mai aya a yi bayani mai kyau, a kawo hadisi a yi bayani mai kyau, babu son rai. To shi kenan sai ya fahimta. Akwai mai shubuha, wanda shi an riga an same shubuha ga wani abu da yake yi na shirka ko na bidi'a, an ce babu laihi in dai kana sadaka, duk abin da ka yi baka da matsala, shikenan. Don haka ya ta haraka shi ta bokanci da bokaye, ya yi ta kulle-kullen shi da surkullen shi, shi dai duk juma'a ya ba da sadaka kosai, shikenan da masa ya tsallake. To wasu miyagun malamai sun ɗora shi a haka. To kakka zo ka ga laihi ne, kasancewa mai uzuri ne, ka bi shi da hikima. To akwai wanda yake shi ko ya san gaskiya ƙiri-ƙiri, amma neman abincin shi yake yi, sana'a ya mai da yana ci da addini ne, kuma mutane suna sauraren shi, yana amfani da ya batar da su, ya ci abinci, ya ci kuɗinsu, ya samu abinci. To irin shi za ta kama sai an tattauna da shi, ko kuma mulkin shi yake karewa. Don haka irin shi za a yi muhawara, za a fara da muhawara.
Ta ƙara idan ta wuce nan ta kai ga mubahala. Ta muhawara, tattaunawa ake yi, ya faɗi ka faɗi, ya faɗi ka faɗi, kamar yadda Annabi Musa ya yi da Fir'auna. Allah ya ce ma Annabi Musa: fa'ati ya Fir'auna faƙula.
فأتيا فرعون فقولا إنا رسول رب العالمين أن أرسل معنا بني إسرائيل.
Ku je wurin Fir'auna ku ce masa Banu Isra'ila da yake azabtarwa ya sake su, ku ce kuma ku Allah ne ya aiko ku. Suna da laihi in sun faɗi haka? To sai Fir'auna ya ce musu me? Ala alam nurabbika fina walida.
ألم نربك فينا وليدا ولبثت فينا من عمرك سنين.
Sai ya hito da hanyar gori. To in kana muhawara, tattaunawa da mutum mai tsaurin kai, to in ya ce zai hita maudu'i, kakka yadda ka bi shi. Dole ana so in za a yi muhawara, za a tattauna, to a tantance akan abin da za a tattauna akan shi. In maganan tsalki ne, magana tsalki ne. In magana aƙida ne, magana aƙida. Cikin aƙida wani ɓangare, ina ne kake da matsala da ni? Sai a tantance. Magana ahlul baiti ne, to a tsaya ga magana ahlul baiti. Ka a zo ana cikin magana ahlul baiti ya ɗauko magana juma'a, ya ce a'a, ba can muke ba. Saboda haka Fir'aunu sai ya ce ba nan muka rene ka kana ƙaramin yaro ba, muka ci da kai, muka yi maka kaza, goma ta arziki, wa fa'alta fa'alataka allati fa'alta.
فعلتك التي فعلت وأنت من الكافرين.
Zan dan ba da misali ne da muhawara guda, don muhawarorin Qur'ani suna da yawa. Sai ka aikata abin da ka aikata, ka kashe muna rai, ka gudu kana butulu. To sai ya hito ta hanyar gori, ya ci da shi, kuma ya ɗauko tsohon laihin da ya san ya yi na kashe mutum da ya yi da kuskure. Annabi Musa sai ce mishi me?
قال فعلتها إذا وأنا من الضالين.
Sai ga yana sai ya ɗauki hankalin mutane da laihin da ya taɓa yi can baya. Kama kai mai da'awa ne, ka je ka gyara, da an san ka kana ɗan taɓa kayan mutane. Kawai sai ka bar garin ku ka je wani wuri, kawai sai ka shiga makaranta ka dawo ustazu mai da'awa. To da ka taɓa wani sai ce, oh, wai su wani kenan, wai su ka wa'azi. Sai ka ce ba nan muka taɓa kama shi da ɗan akuyan mutane ba. Sai annabi Musa ya ji an taɓo laihin da ya yi can baya kafin ya zama manzo Allah. Sai ce fa'altuha, na aikata wannan kuskuren da na yi, izan a wancan lokacin, wa ana mina dalin, lokacin ban gane ba, lokacin ba manzon Allah nake ba, kuma laihi ne da ya shahe ni, ba shi ne ni zo in gaya maka ba yanzu. Don haka a aji wancan matsayin na yi laihi kuma ya wuce, yanzu na gyara, Allah ya aiko ni, shi ne na zo in faɗa ma saƙon Allah. To me haɗa magana Allah da magana aikin da na yi can baya? Fafarartu minkum.
ففررت منكم لما خفتكم فوهب لي ربي حكما وجعلني من المرسلين.
Fafarartu minkum, sai na gudu na bakku, lamma khiftukum, da na ji tsoron ku za ku kashe ni. To bayan na bakku ɗin nan, can inda na tahi, fa wahaba li rabbi hukuman, sai Allah ya bani hukunci, waja'alani minal mursalin, ya maida ni manzo. To yanzu ka ji inda nake yanzu, ba wancan nake ba. Kaga sai ka yadda da kayi laifi, kaka ce ai kai sai ka ruhe laihinka. A'a, ka yadda kayi laihin amma ka tuba, sai a wuce wurin. Sai an ce mashi me?
وتلك نعمة تمنها علي أن عبدت بني إسرائيل.
Sai ce wa tilka ni'matun, waccan kuma ni'ima ce, tamunnuha alayya, kake min gorin ta kai Fir'aunu. Ce ba ya ce ya ci da shi gidan shi ba? Ya ce to wannan ni'ima ce, alheri ne wanda ka yi mini, gashi kana min gorin shi. An abatta bani Isra'ila, alhali ka bautar da kabila ta gaba ɗaya, banu Isra'ila, duk dangi na bauta suke maka shekaru nawa. Yanzu in aka auna ciyar da ni da kai na shekarun da kai kana ci da ni, da bautar da jama'a ta kabila ta suke maka gaba ɗaya, suke maka aikin gida, suke ma duk mutanen garin ku ayyuka, suke wanki, suke icce, suke Noma, ka maishe mu bayi da kakanninmu da iyaye. Wai da wannan alherin da ka yi mini ni kaɗai da wancan aikin da mutanenmu suka yi maka, a auna a gani waye biyo bashi. Kaga ya mai da martani a cikin hikima. Sai ce masa me?
قال فرعون وما رب العالمين.
Aha, ya ji wannan ba ta tahi ba ta yi. Sai ce to wai waye Allah da ya aiko ka? Sai ce mashi me?
قال رب السماوات والأرض وما بينهما إن كنتم موقنين.
Sai ce wanda ya sama, wanda ya ƙasa da abin da ke tsakaninsu, in kuna fahimta kuna da yaƙini, to shi ne ya aiko ni, ba ni na aiko kaina ba. Na'am.
قال لمن حوله ألا تستمعون.
Wannan ma hujja ta shige shi. Sai ce ma na gehen shi, wai ba ku ji abin da yake faɗi? Wato yana sa a shigo a kama mishi. Na'am. Qala liman hawlahu ala tastami'un.
قال ربكم ورب آبائكم الأولين.
Sai ƙara kawo mishi wata hujja mai ƙarfi. Sai ce a wanda ya halicce ku kuma da iyayenku na kakanni da iyaye na can can da shi ya aiko ni. Taw magana ta girma fa. Fir'auna ya ji kamu. Na'am.
قال إن رسولكم الذي أرسل إليكم لمجنون.
Sai ce kai, wannan manzon naku da an ka aiko muku, kaga shi ya zare kanshi, wannan manzon da ya ce an aiko shi gare ku mahaukaci ne. Kun ji ya taɓo iyaye da kakanni ko? Ai mahaukaci ne. Sai yake ya ɗauki hankalin shi da me ya ɓata mai rai, sai ya hito ya aji batun muhawarar, sai su koma sa'insa, sai maganar wa'azin da da'awa sai ta tsaya. Sai annabi Musa ya ce mishi me?
قال رب المشرق والمغرب وما بينهما إن كنتم تعقلون.
Rabbul Ya ce a batun hauka, ina maganar rabbul mashriqi wal magharibi, wanda ya aiko ne shine wanda yake da gabas da yamma, mahudar rana da mafaɗarta, shi ya aiko ne wa. Don Allah akwai magana hauka ciki? Wa ma bainahuma, da abin da ke tsakanin su, in kuntum ta'qiluna, in ku kuna da hankali. Ni na ji an ce min mahaukaci, amma ku sani wanda ya aiko ne shine wanda in ku kuna da hankali. Yanzu waye mahaukaci? Wanda bai san Allah ba kenan, ko wanda ya san Allah har Allah ya aiko shi? Sai ya ce mashi mi kuma?
قال لئن اتخذت إلها غيري لأجعلنك من المسجونين.
Yanzu duk kalmomin nan da annabi Musa ke yi, akwai kalmar bacin rai ciki? Akwai suka? Akwai neman hitina? Kaga haka ake son mai da'awa, duk yadda aka hito maka kakka yadda ka bata rai. Wallahi kai babban mutum ne, jakada ne, wakilin Allah ne, ba ka bata rai, sai dai kai ta haƙuri. Duk yadda aka jeho maka, ka san yadda za ka kawo magana da za a kwantar da hankali a dai gane abin da kake isarwa. Kun ga annabi Musa ya mai da hankali a dai gane Allah. Sai Fir'auna ya ce inna rasulakum allazi ya ce la in ittakhadha ilahan ghairi. Ba ya je ya jeho mishi wata kalma ba, ya ce in suna da hankali, wato sai yake ce mai mahaukaci in ba hankali ba. Sai ce to in ka yadda da wani Allah ba ni ba, sai na ɗaure ka kurkuku, za a ɗaure ka amince da kai. Ya hito da barazana, yanzu zai nuna ƙarfin mulki. To bari ku je yadda annabi Musa zai yi da shi. Ba zai razana ba, kun ba zai nemi ya ce a ɗaure ɗin ba, ka ɗaure ne in ka isa. A'a, ka san yana iya ɗaure ka ko ba shi haƙuri kai ya ɗaure ka ya baka ka ci gaba da awa. Sai ya ce mashi me?
قال أولو جئتك بشيء مبين.
Sai annabi Musa ya ce haba ranka ya daɗe, yanzu ka za ka ɗaure ni ko da na zo maka da hujja bayyananniya wadda ke nuna alama cewa Allah ya aiko ni, ya kamata ka ɗaure ni? Ina da wata alama wadda in na gwada ma ita za ka gane cewa fa Allah ne ya aiko ni. To ko da na nuna maka ita za ka ce ka ɗaure ni? To kaga ya yi me? Ya ƙara ba shi haske ya zo kusa da shi. Sai ce mashi me?
قال فأت به إن كنت من الصادقين.
Sai ce zo da wannan hujja ɗin in kana da gaskiya, kawo alama ɗin. To tsaya nan. Sai annabi Musa ya hito da sanda ya yi suwa, sai ta zama maciji, ya kama ta koma sanda. Sai hito da hannu Gashi yana haske bayyananne, sai ya mai da shi ya koma yadda yake. Ya ce to kaga alamomin da Allah ya bani na mu'jiza cewa ni manzon Allah ne. A nan ma shaidan bai shaidan to a jata haka na ai. Fir'aun bai daddara ba, sai ce wannan dan sihiri ne, ku duba ku gani dan sihiri ne. Me yawan shawara ku jama'a, wannan abin da ya zo da shi tsahi ne. Sai aka ce a nemo 'yan tsahi a zo a haɗa su su gwabza. Shi ne aka je aka nemo su aka gwabza, sai kuma annabi Musa ya ci nasara a kansu, su ma 'yan tsahin suka musulunta. A ƙarshe waɗanda aka kirawo don su kada shi su sun gane gaskiya, su da yake gaskiya suke nema kawai sai suka musulunta. Ga Fir'auna nan tsaye shi zaune bisa kujera hashi bai gane ba, bai yadda ba, sai ce duk zan ɗaure ku da ku da shi gaba ɗaya. To wannan shine misali kaɗan daga cikin muhawara wadda Allah ya ba mu labari. Ɗaya daga cikin annabawa manzanni ulul azam ya tattauna da kangararre mafi tsanani, amma ga shi har ya kai ga cin nasara, ba a yi faɗa ba, ba a yi wani jidali ba. Saboda me? Duk inda aka hito da magana tashi hankali sai ya kauce mata, ya ɗauko hanyar lalama ya isar da saƙon shi. A ƙarshe mutane da yawa suka musulunta a cikin wannan zama, amma shi wannan bai da rabo. Shine Allah ya ce wa jadilhum billati hiya ahsan. Idan kana muhawara ko mujadala, ka tattauna da su waɗanda suke muhawara da kai ta hanyar da tafi kyau, ba ma billati hiya hasana ba, a'a, billati hiya ahsan. Kai muhawara da mujadala da su ta hanyar da tafi kowace hanya kyau. Kakka yadda ka tunzura wanda kake yi mada'awa ya ɓace sanadinka, kakka yadda. Kakka yadda ka harzuka wanda kake ma wa'azi ya yi hushi saboda ka taɓa mutuncin shi, saboda ka firgita shi, saboda ka yi mai habaici, saboda ka yi mai ƙarya ko ƙazahi. Wai mutum kana yi mashi wa'azi sai ka ɗauko wani tsohon laihin shi wanda bai shahi abin da kuke magana ba. A'a, ya ce to ai dai ko ba gane ba, ai mun san uban wani ya taɓa sata. A'a, wai shi abokin muhawara ɗin shi ake son a yi mai habaici da cewa uban shi ya taɓa sata. To don Allah akwai alama son ya gane? Ba magana sai ya gane, ba ruwanka da wannan. Kai son kake yayi me ya gane. Sai Allah ya ce inna rabbaka, lalle Allah mahaliccinka, huwa a'lamu, shine mafi sani, biman dalla an sabilihi, ga wanda ya ɓace daga hanyarsa. Allah shi ya sanya masu wa'azi su yi wa'azi, ya aiko manzanni su isar da saƙo. Maganar shari'a ko ɓacewa ga gaskiyar da ake faɗi tana hannun wa? Tana hannun Allah. Kai mai wa'azi ba kai ke shiryawa ba. Innaka la tahdi man ahbabt.
إنك لا تهدي من أحببت ولكن الله يهدي من يشاء.
Wa huwa
هو أعلم بالمهتدين.
Allah ya ce wa manzo sallallahu alaihi wasallam da kansa, in ko hikima ce an kai ƙarshe ai kyakkyawan wa'azi shine ya zo da shi. Don haka Allah yake ce masa baka iya shiryar da wanda kake so, baka iya ɗaukar shirya ka sa cikin zuciyar mutum ya gane, sai dai ka gwada mai hanyar shirya. In Allah ya taimake shi sai ya hauta, in Allah bai nuhe shi da ita ba to haka Allah ya nufa, kai dai kai aikinka. Inna rabbaka huwa a'lam biman dalla an sabili, lalle Allah mahaliccinka shine mafi sani ga wanda ya bace daga hanyarsa. Wa huwa a'lamu bil muhtadin, kuma shine mafi sani ga shiryayyu. Allah shi ya san mai shiriya, shi ya san mai bata. Kai dai kai wa'azi mai kyau, kai dai kai wa'azi mai hikima. Magana shiriya shi Allah ya san wanda zai ɗauka da wanda ba zai ɗauka ba. Amma dai ba a son mutum ya yi hujja da kai ka batar da shi da wa'azinka. A'a, so ake yi ka isar da sako da kyau, ka bar ma Allah hukuncin shi. Wanda ke da rabo zai gane, wanda bai da rabo komi hikima ka bai ganewa. To idan bai gane ba, bai bi shari'a ba, ba ka da laihi, ba ka yi mishi komi inda zai sa ya ɓace ba, to kai ka gama aikin ka, ba ka da laihi wurin Allah. Amma in ka yadda ka fusata mutum da gangancinka da kurinka kai ke da gaskiya ya ɓace, to da kai da shi duk kun zama masu laihi. Saboda haka shi Allah yana son mai wa'azi ya hita, ya bar ya hita cikin matsalar shi bata shahe shi ba, ya isar da sako da kyau. Shi wanda yake sauraro ya rage nashi, in ya bi ya samu sakamako mai kyau, in bai shi ba Bai bi ba, Allah sai ya kama shi da hujja. Shi Allah yana sa tsaye da hujja ne ga mutane. Kada wani ya zo ya ce ma Allah shi bai ji ba, shi bai gane ba, shi da an ka zo zagin shi ake yi ba a sa hikima ba, shi yasa bai gane ba. To kenan akwai matsala da aka samu. Wa huwa a'lam bil muhtadin. Allahumma hadina fi man hadait, wa afina fi man afait, wa tawallana fi man tawallait. Allah ka taimake mu, ka ba mu ikon tsayawa yadda kake so a cikin wannan da'awa. Allah ka kare mu daga kauce mu hanyar ka ta hikima da kyakkyawan wa'azi da kyakkyawar muhawara, hadda munazara. Ita ce irin yadda za ta kai in ta kai inda ta kai, a riƙa hito mu mutum da tambayoyi wanda za su sa habbakin shi dole a ruhe mishi baki. Wannan mataki ne na sama. Idan ta wuce nan, duk abin da ya kamata a yi na hikima a yi ma mutum ya gane, ya ci gaba da tsaurin kai, to ana iya zuwa a yi mubahala. Ya ɗauko iyalin shi, mai da'awa ya ɗauko iyalin shi, a je bakin gari a yi rantsuwa, wanda duk abin da gaskiya Allah shi walakanta shi. Wannan in ta kai can za a yi haka nan, a tsine mashi kuwa. Wa naj'al la'anatallahi alal kadhibin. Makaryaci Allah ya tsine mashi. To tsinuwan ba haka ake yin ta farko farko ba, sai an bi hanyoyin da duk ya kamata. Mutum ya tare hanya, ya ƙi sakewa, ya ƙi bari a gane, to sai a je a kai ƙarshe a yi mubahala da shi. Idan ta wuce nan ma tana kai ga jihadi. Akwai jihadi. Jihadi ma wasila ce cikin wasa'ilud da'awa, kuma yana da maratibu nashi shi ma, ba haka kawai yake kasancewa ba. To saboda haka shi mai da'awa bai kai mai jihadi ba, don shi jihadi sai an samu daula. Kana cikin da'awa ka ce jihadi, ayya, baka san da'awa ba. Ai shi muqamu da'awa ba magana jihadi na takobi na makami, sai dai jihadun nafsi da jihadun shaidan da jihadu ahlul zulmi wal bid'i wal munkarat. Dama maratibu guda huɗu ne: jihadun nafsi, jihadun shaidan, jihadu ahlul zulmi wal bid'i wal munkarat, sai jihadul kuffari wal munafiqin. Guda huɗu ne. To duka ukun ba makami cikin su. Na farko ilimi ne, aiki da shi, karantar da shi, haƙuri. Na biyu na shaidan, kawar da miyagun ƙudurorin shi da shubhar shi da saba mashi. Jihadu ahlul zulmi wal bid'i wal munkarat shine ana yi da harshe, ana yi da zuciya, ana yi da kuma wato hannu. Wato zaka iya hanawa in kana da iko a bari gaba ɗaya. In ba ka da wannan, ka yi magana da harshe. In ba ka da wannan, ka kyamata a zuciya, amma duk ba makami a ciki. Na kafir, na munafikai shi kuma ana yin shi ne da me? Da hujja. To na kufar shine ke da mataki huɗu, na ƙarshe a sa makami in ta kama. To har haka Ibn al-Qayyim ya kawo su har kashi 13. To na 13 kawai shi ke da makami. To shi ko ba a yin shi sai an samu daula da imam wanda ake ji saurare shi, ake masa da'a, da sharuɗa ga sunan an cika su sannan a kai ga jihadi. Wancan jihadi na makami ba a yin shi sai an cika nashi sharuɗa. To shi ma wasila ce cikin wasa'ilud da'awa, sai in ta kama an tare hanya, an hana a yi addinin, to dole ne a bari a yi addini ko da yaya ne kuwa. Allah sa mu dace. Inna rabbaka huwa a'lamu biman dalla an sabili wa huwa a'lamu bil muhtadin. Sai Allah ya ce:
وإن عاقبتم فعاقبوا بمثل ما عوقبتم به ولئن صبرتم لهو خير للصابرين.
Na'am, Allah ya ce, na'am, Allah ya ce:
وما صبرك إلا بالله ولا تحزن عليهم ولا تك في ضيق مما يمكرون.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce kuma: wa in aqabtum, idan kun je ramuwar gayya, an taɓa ku, an wuce gona da iri, fa'aqibu, to ku yi ramuwan nan bi misli ma uqibtum, da misali yadda aka yi muku wannan gayya. Wala in sabartum, kuma wallahi idan kun yi haƙuri, lahuwa khairul lissabirin, wannan shi yafi ga masu haƙuri, haƙurin ma shi yafi. Malaman tafsiri ko ulumul Qur'an suka ce ayat tana da sababin nuzul. Sababin nuzul din gashi nan, shi ne yake cewa Hadisi ya zo daga Abdullahi dan Abbas, ya ce lokacin da aka yi yaƙin Uhudu, sun juya, gashi sun kashe wa musulmi mutum 70, amma ba su kama ko mutum ɗaya ba, saɓanin yadda aka yi musu su a Badar ko an kashe mu mushrikai mutum 70, aka kama bayi 70. Amma su sun kuma zo, su kuma ta juyo, sun kashe musulmi mutum 70. To da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya biyo gawawwakin musulmi yana dubawa, sai ya samu ammin shi Hamza. Ra'a Hamza ta qad shukka badanu, sai ga Hamza an kashe shi, an kuma kacaccala gawan shi, an tsaga cikin shi, kuma an cire mai hanci, an cire mai kunnuwa. Subhanallah. Sai ce an yi musula kenan. Ya ce laula an yi hazunan nisa aw takuna sunnatan ba'di la taraktuhu hatta yab'athahu Allah min buduni sibai wa tayr. Yace in ba dan kada mata su ji haushi, su ji bakin ciki ba, yan uwa, iyaye da kanni da yanni da iyalin shi, ba dan kai ya zama musu tashin hankali ba, da na baggawo shi nan dajin ga da aka kashe shi, dabbobin daji su zo su canye shi da tsuntsaye su canye naman shi. Ranar tashin kiyama Allah shi tada shi cikin cikan nan wayannan dabbobin da kwari da suka ci shi, ya ƙara zama mashi mai daraja da ɗaukaka, tunda har aka yi mishi walaƙanci, aka walaƙanta shi wurin kare addinin Allah da ya zo. To amma in na baggawa shi ta zama haka, iyaye da 'ya'yan shi za su ji ba za su ji daɗi ba. Sai ya ce amma shi kenan, a ɗauke shi a je a rufe shi. Aka je aka rufe shi. Ya ce la'umassilanna makanahu bi 70 rajulan. Ya ce wallahi ni ko wadda duk na samu nasara a kansu, sai na samu mutum 70 cikin masu ji wayanda suke ji da su, in kacaccala gawawwakin su nima yadda suka yi manawa mutum ɗaya. Sun da abi burdatin wa guddiya biha wajhu. Sannan ya ce a kawo bargo a yi mai likafani a rufe shi. Aka rufe huskarsa. Da aka rufe can wajen kai, sai ƙafafu suka hito, zanin bai kai can ba, likafanin bai isa ba, ƙafafu suka hito waje. Wa gadda Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wajahu, sai manzo Allah ya bar zanin daga huskar shi abin da ya ƙasa inda ta tsaya, sai ya sanya ganye na filisko ya rufe sauran jikinsa. Don maƙaddamuhu, ya gabatar da shi. Fa kabbara alaihi 10, ya yi mai kabbara jana'iza har 10 maimakon nawa? Huɗu, saboda ƙara daraja sai ƙara mashi. Thumma ja'ala yaja'u bir rajuli fayuda'u wa Hamza makana. Sannan ya zo yasa aka ci gaba da ɗauko sauran gawawwaki a aje bayan Hamza, ana yi musu sallah. Sai shi manzo Allah da ya musu sallah, ya yi musu sallah shi kadai, sannan ya bar sahabbai suka zo, kowa ya zo ya tashi sallah. Wa kana alqatala 70, su mutanen mutum 70 ne, kowa sai da aka yi mai tashi sallah, sallah 70. Walamma dafanu wa faraga minhum nazalat hadhihi al-aya. Sai da aka gama jana'izar su, sai Allah ya saukar da wannan aya: wa in aqabtum fa'aqibu bimithli ma uqibtum bih wa la in sabartum lahuwa khairul lisabirin. Wannan hadisin kuma akhrajahu ad-Daraqutni wal Hakim nahwahu mukhtasaran min hadith Ubay bin Ka'ab, wa qala hadithun sahih al-isnad wa lam yukhrijahu wa wafaqahu adh-Dhahabi. Don haka dai Imamu Hakim ya inganta shi, Zahabi ya tabbatar da ingancin nashi. Saboda haka wannan shine a takaici sababin nuzul na wannan aya, sanadin mutuwar Hamza da kuma shahadar shi da abin da aka yi mashi. Akan wannan al-Imam al-Qasimi rahimahullah ya kawo magana Imam al-Qashani cikin tafsirin sa Mahasin Ta'awil, ya ce wannan yana nuna wato ana buƙatar mutane su zama masu haƙuri idan aka zalunce su. Idan za ka rama abin da aka yi maka, to ka rama daidai yadda aka yi maka. Shi yasa ramawa take da wahala. Idan dai aka yi maka laihi, aka taɓa ka ko aka taɓa maka naka, aka taka ko aka zuban maka, to in za ka rama sai ka yi ƙoƙari ka yi daidai yadda aka yi maka. In bugu ne, kakka yadda bugun da za ka rama ya hina wanda ya maka ƙarhi. Idan marin ka ya yi, ka mare shi in ba ka iya yahewa. In ya mare ka, ka mare shi. In ruwa ya maka, ka yi mai ruwa daidai yadda ya maka. Idan ya fasa ma jiki ne, shi yasa aka ce a kai ma hukuma, ka karama da kanka.
Don kana iya wuce wuri saboda fushi da kai. Shine Allah ya ce wala in sabartum, idan kun yi haƙuri ga abun nan da aka yi muku. Kamar shi Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah yana nuna mishi cewa in yayi haƙuri bai rama ba, lahu wa khairul lisabirin, ya fi ga masu haƙuri. Sai manzo Allah ya ɗauka ya ce yayi haƙuri. To daga nan sai aka dakatar da batun ramawa. Malami yake cewa da ya zo ƙarshe ce lahu wa khairul lisabirin, sai ya hito da lamun na tauɗe atalil ƙasam, ga rantsuwa, ga taukid, lamun taukid, sannan kuma ga izharu ismul mudmar makanul idmar. Aka hito da sunan masu haƙurin maimakon a ɓoye. In ya ga dama yana iya cewa wala in sabartum lahu wa khairul lakum, inda za ku yi haƙuri to ya yi muku. Amma sai hito da sunansu da ya ƙara nuna muhimmancin su masu haƙurin, li isbatil madahi ala sabirin, wala in sabartum lahu wa khairul lis-sabirin. Wallahi inda za ku yi haƙuri to shi ya fi ga masu haƙuri. Shine yake cewa to idan mutum ya yi maka ba daidai ba, to shi ya nuna zuciyarsa yana makamin zuciya ne, to kai ka fuskanci duhun zuciyarsa da hasken zuciyarka. Wai yana makamin rayuwa ne, annafsu al'amaratu bisu, an fahimta ko? Shi yana makamin annafsu ne, to kai ka ɗauki makamin kalbu, nurul kalbi, ka ɗauki hasken zuciyarka ya tunkari duhun rayuwar shi. Shi sai da ya sake zuciyar shi ta lalace, ya koma cikin duhun son zuciya, shi yasa ya maka ba daidai ba. To kai ko ka ɗauko hasken zuciyarka ka fuskanci son ran shi, sai ka karya nashi son rai, sai ya nadama, yana yiwa ya zama sanadin gyaruwar shi. Shi ne Allah ya ce wala tastawi alhasanatu wala sayyi'a.
تستوي الحسنة ولا السيئة ادفع بالتي هي أحسن فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم.
Ba kowa zai iya ba. Wa ma yulqaha.
وما يلقاها إلا الذين صبروا وما يلقاها إلا ذو حظ عظيم.
Allah ya ce mai kyau ba ta zama daidai da mummuna. Don haka idan aka yi maka ba daidai ba, idfa billati hiya ahsan, in yi ma sharri kai ka mai da alheri. Fa idhal ladzi bainaka wa bainahu adawatun ka annahu waliyyun hamim, sai wanda an makiyanka ya dawo masoyinka. Allah ya tabbatar da idan ana maka sharri kana sakawa da alheri, to zaka samu ci gaba. Kuma shi wancan da kake ma zai zo ya yi nadama ya gyara. Sai dai in wanda yake shakiyi ne, shaidani ne, an gwada an gani bai gyara, to shi sai a rama shi ya fi don a yi magani shi. Amma kada ka ɗauki cewa ramawa ta fi. Rama wannan kama rama daidai shine in ka rama ka wuce wuri, to an biyo ka bashi. Mutum ya ce ya zage ubanka, sai kuma ka zage uwarshi da uban shi, to yanzu ka wuce gona da iri, ka ma zage iyayenka. To kuma in mutum ya zage babanka sai ka zage baban shi, me za a ce? Ya ce ba kai koyi ba, za a ɗauke ka matsoraci ne. Ya ce ubanka, kace kai ma ubanka. Don haka za ka rama inda ya ramawa za ka yi. Kada ka ce ni wallahi in ka zage ni za ka gane kurinka. In ya zage ka sai ka kai mai kulli, to ba ka yi daidai ba. Wa in aqabtum fa aqibu bi misli ma uqibtum bi. Zagin ka yayi, in ba ka iya haƙuri ka rama daidai yadda ya maka. In ka rama daidai shike da laihi, baka da laihi. Almustabani ma qala fa'ala albadi ma lam ya'tadil mazlum. Haka manzo Allah ya ce wanda suka yi zage-zage, duk abin da suka faɗa yana akan wanda ya fara, in dai shi wanda ya zo ramawa bai wuce yadda aka yi mashi ba. To in ko ka rama daidai sai a ce ma matsoraci. To ai kuma ka samu ladan, ka samu ladan haƙuri. Allah ya ce wa ma yulqaha illa alladhina sabaru, babu wanda za a samu su za da wannan hali a yi musu surama, a su yahe su kiramawa sai masu haƙuri. Wa ma yulqaha, ba wanda ke samun wannan hali illa zu hazzin azim, sai masu rabo, rabon ma mai girma, sai yan aljanna. Suka ce kai kan wallahi duk wanda ya ce ma kule sai ka ce mai cas, sai ma ka ce cacas, habawa baka cikin zu hazzin azim, masu rabo mai girma.
Allah ya taimake mu ya ba mu haƙuri. Don haka manzo Allah babu abin da aka yi wa manzo Allah a duniya ya ɓata mishi rai in dai ga ɗan adam ne kamar kisan Hamza da aka yi. Shi yasa wanda ya kashe shi ya zo ya musulunta, Wahashi ya musulunta, amma manzo Allah ya ce na yadda ka musulunta, amma don Allah ka ɓace min da gani. Na yadda ka musulunta, amma ban son ganin ka, kakka yadda in haɗa ido da kai. Duk haƙurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ka san abin ya kai inda ya kai da ɓacin rai. Haka ya ta zama sai dai ya zauna gehen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi ko ya ce lalle sun da ya yi musulunci wannan barna, sai ya yi ma kafirci ɓannar da sai an ci riba. Shi yasa bayan wucewar manzo sallallahu alaihi wasallam shi ya kashe Musailamatul Kazzab. Ya ce in na kashe mafi soyuwa ga manzon Allah, to yau na kashe mafi kiyayya da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To saboda haka abin ya yi mishi zahi, amma duk da haka Allah ya ce in kai haƙuri ya yi maka duk abin da suka yi maka, ƙyale su. Ai shi Hamza don Allah aka kashe shi, ai shi shahada yayi. Kai kuma in kai haƙurin nan ka kwashi ladan haƙuri, ƙyale ka karama. Shike na ya ce na haƙura. Allah ka ba mu haƙuri. Shi yasa aka ce ya haƙuri, Bahaushe ce sai annabi. Allah ya ba mu haƙuri. To sai Allah ya ce
واصبر وما صبرك إلا بالله ولا تحزن عليهم ولا تك في ضيق مما يمكرون.
Inna Allah
إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون.
Allah ya ce ma annabi wasbir, kai haƙuri, kai haƙuri in aka taɓa ka. In dai haƙƙinka ne, jikinka ne aka taɓa, ba addinin ba ne aka ce kai tsaye, ka yi haƙuri. Wa ma sabruka illa billah. Haƙurin nan da za ka yi ba zai zama ba sai don Allah. To wannan ma wani ƙalubale ne jama'a, idan aka taɓa haƙƙinka, an taɓa maka abu, an taɓa matarka, an taɓa ɗanka, an taɓa kaza, an taɓa kaza, ka duba ka ga haƙuri ya fi, kamar yadda Allah ya ce. To in za ka yi haƙurin nan ka yi don Allah. Kaka ce na yafe amma ban mancewa. A'a, na yafe kuma don Allah. Maƙwabci ya yi maka kaza ga ɗanka ko ga wani ga dukiyarka, ka duba ka haƙura, to ka yi don Allah. Duk abin da za ka yafe ka yi don neman yardan Allah. Wallahi in ba don zama tare ba, a'a. Wallahi in ba don kaza da kaza da ya taɓa maka ba, a'a. Wa ma li ahadin indahu min ni'matin tujza illa ibtigha wajhi rabbihil a'la. Wasbir wa ma sabruka illa billah. Allah ka ba mu ikhlasi.
Amin.
Wala tahzan alaihim, Allah ya ce manzonsa kada ka yi bakin ciki akan su mushrikan nan, abinda suke maka. Duk abun nan da suke maka ai don kana aikin Allah suke maka. Shi Allah ya san matsayinsu, kakka damu. Allah in ya ga dama zai shiryar da su, in bai ga dama ba duk yadda ka yi sai dai ka yi wahala da kanka. Amma abin haka Allah ya kaddaro shi, haka Allah ya duk yadda ga mutum ya lalace, to ka sani Allah bai gagari Allah ya gyara shi ba, bai gagari Allah ba. Allah ne ya nufe shi da haka, kai kuma shi ya nufe ka da haka yadda kake akan shirya, baka taba kowa, baka cin haƙƙin kowa, Allah ne ya taimake ka. To kaka zo ka yi ta bakin ciki akan laihin da wasu ka yi, ƙyale su, haka Allah ya nufa da su. Kai ka gode Allah da ya shirya da kai. Wala tahzan alaihim wala taku fi daiqin, kuma kakka zama cikin kunci, ka je kai ta matsa ma kanka, me yasa bai shirya ba, me yasa bai bari ba. A'a, ban ma Allah hukuncin shi. Haka Allah ya mutane daban-daban, wani shiryayye, wani batacce, wani mai jin magana, wani bai jin magana. Ko 'ya'yanka ne za ka ce musu haka suke daban-daban. Bahaushe ya ce ka haihi mutum ba ka haifi halin shi ba, ko ba haka ba? Kana ji kana gani abinda ba ka yi ba ka so sai ga ɗanka shi yake yi. To kai iyaka ƙoƙarinka, amma abinda duk ya wuce nan ka ban ma Allah kawai. Inna Allah ma'al ladzina taqaw, lalle Allah yana tare da wanda suka yi taqawa, suka bi Allah da dokokin shi. Wallazina hum muhsinun, da wanda suke masu kyautata aiki. Shi dai Allah nashi mai tsoron Allah mai kyautatawa. Allahumma ja'alna minal muttaqin al muhsinin.